A ziyarar gani da ido da Himma Rediyo ta kai kasuwar kifi da ke kan titin zuwa BUK, masu gudanar da sana'a a kasuwar sun nemi gwamnatin Kano da ta mallaka musu guri na dindindin wanda za su ci gaba da gudanar da sana'arsu domin dogaro da kai. Mataimakin shugaban ƙungiyar, Sammani Ahmad Abdullahi, ya faɗi yadda farashin kifin yake a kasuwar.
Sunana Sammani Ahmad Abdullahi Salisu Gwale.
Na'am.
Vice chairman na wannan kasuwa ta BUK Road Zone 1.
Na'am. Wannan kasuwa tsawon wani lokaci aka samar da ita?
Wannan kasuwa akalla ba ƙasar batun iyaye da kakanni da jikoki. Wannan kasuwa sama da akalla ya fi shekara 60. Amma da ba a nan muke ba, cikin unguwa muke. Cikin unguwa kuma da yake muna da yawa, abin yi mana kaɗan, sai muka dawo gefen titi. Sai muka ƙara faɗaɗa abin. Maimakon can takaitaccen guri na guntu, muke ganin ya mana kaɗan. Lokacin ba mu fi mu 10 ba ko mu 15 ba. To ƙaruwar da muka yi, sai muka dawo gefen titi. Da can Gwale ce, nan ma Gwale ce. Yawwa.
To kamar wasu nau'ikan kifi ake siyarwa a wannan kasuwa?
Kifi a nan muna sai da sukumbiya, muna sai da sadin, muna sai da lamsa, muna sai da tsage, muna sai da ragon ruwa, muna sai da tola. Akwai burdo, akwai ragon ruwa, akwai bargi. Duk muna sai da su a nan. Akwai banda, ita ma muna sayarwa a nan.
To kamar su waɗannan nau'ikan kifin da ka lissafo duka, kowanne da farashinsa ko kuma?
Kowanne yana da farashi da gwargwadon girmansa. In girmansa ya kai kaza, ana iya samun na 2000, 1500, 1000. In girmansa ya ɗan hau, ana samun na 3000, 4000, 5000. In girmansa ya ɗan hau. Karfasa kuma ba ta haura 5,000 5,000 duk girmanta. Ita ma muna da ta 1000, muna da 1500, muna da ta 15, muna da kuma ta 2000.
To a cikin waɗannan nau'ikan kifayen, wanne aka fi saya?
A cikin kifayen nan, domin Allah, ba wanda ba a siya. Don wani zaki ga in ya zo zai ce shi kalar wannan nake so, wani zai ce shi kalar wannan nake so, wani ya ce karfashi yake so, wani bargi, wani tsage, wani tola, wani ragon ruwa, wani kausa, wani lulu, wani ramfai, wani banda, wani catfish ne kuma shi kuma ya kawo shi.
To kamar wani rana da lokaci wannan kasuwa take ci?
Wannan kasuwa tana ci ko da yaushe, ba Asabar, ba Lahadi, ba Litinin, ba Talata a sati. Ko da yaushe tana ci.
Yayin zantawarsa da Himma Rediyo, sakataren ƙungiyar Usman Umar Salihu ya ce babban kalubalen da suke fuskanta shine rashin gurin ajiyar kifi, wanda hakan ke janyo musu asara.
Sunana Usman Umar Salihu Gwale. Ni ne sakataren wannan ƙungiya ta Gwale Fish Park BUK Road.
Kamar tsawon yaushe aka kafa ita wannan ƙungiya?
To, sai dai ɗan ƙara miki taliki kamar yadda mataimakin ciyaman na wannan kasuwa ya. Wannan kasuwa gaskiya ta daɗe tun tale-tale, kimanin shekara 50 ana yin kasuwancin nan, amma ba a nan ba. Daga ɗan nan ciki bakin ruwa, nan bakin makabartar Gwale, za ki ga ruwa ne kududdufi. Wasu daga cikin mu masunta ne, wasu kuma harkar soya kifi suke, wasu kuma harkar sai da ɗanyen ma dama suke da a gurin. Da muka ga abun ya kamata mu mai da shi modern ɗin shi ya zama na zamani, kuma mu fito titi domin mu ƙara bunƙasa abin. Shi ne muka ga ina ne ya fi dacewa da mu, tun da mu ɗan Gwale ne, kuma ga guri muna da shi, ga bakin ruwa, shi ne muka fito nan muka dawo muke.
Kamar a ina kuke samun waɗannan kifayen?
Alhamdulillah, shi wannan kifi da yake gani, tunda kala-kala ne da yawa, akan samo shi a gurare mabambanta. Wasu daga cikin koguna ne namu na kan jihar Kano, wasu kuma daga wajen jihar Kano ne, misali kamar Maiduguri zuwa wajejen Baga ɗin nan, da kuma irin namu na nan irin su Kusalla Dam, su Wasai Dam, su Watari da sauran koguna namu na cikin jihar Kano.
Na'am. Kamar to akwai kasuwannin kifi daban-daban a nan jihar Kano da ma maƙota. A ganin ka, me ya bambanta wannan kasuwa da sauran kasuwanni?
Alhamdulillah. Abin da ya bambanta wannan kasuwa da sauran kasuwanni gaskiya shine kala-kalan kifi, ba kalar kifin da ba za ki samu a nan ba. Kin ga kamar yadda dai a gina mataimakin shugaban ƙungiya ya yi miki bayani, akwai sukumbiya, akwai shawa, akwai sadin, akwai dargi, akwai lamsa, akwai ragon ruwa, akwai tsage. Ba kalar kifin da ba ki samu ba. Saɓanin wasu daga cikin kasuwannin, wai sun fi karkata a kaza, wannan sun fi karkata a kaza. Nan kuma kowane iri za ki samu.
Kowanne akwai.
Eh, kuma da sauƙi.
Na'am. To kamar wani fata kuke da shi ko buri na ganin wannan kasuwa ta bunƙasa nan da shekaru masu zuwa?
Muna da fata da buri da yawa. Idan kika duba ya shiga Kano, Allah ya albarkace ta da matasa masu tarin yawa. Don in kika duba kaf Afirka, in dai magana ake ta jiha, ba jihar da ta tara matasa tsagwaron matasa kamar jihar Kano. Kuma burin wannan gwamnati shine taimakon matasa da taimakon jihar Kano baki ɗaya. Kuma mu matasa ne, muna fatan insha Allah gwamnati za ta shigo ta alkinta mana, ta yi mana tsari. Sakamakon kin ga yanzu kamar yadda ake cikin yanayi na rana haka, muna da buƙatar yadda za mu alkinta kifin mu, irin firinji ne haka, ko irin kwantena ce ta sanyi, ko irin ɗan briefcase da ake siyarwa na sanyi da ake wannan. Shine muke da burin gwamnati ta shigo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin mu ganin samu an yi nasara, an taimaki matasa.
Kamar kawo yanzu, wanne irin ƙalubale kuke fuskanta?
To, ƙalubalen da muke fuskanta, kamar yadda na gaya miki, shine na yanayi da ya canza, rana. Idan kifi zai yi kwana 3 kana sa mai kankara ko ba kankara, to sakamakon wannan ranar, insha Allah in ka kawo shi yau, in bai tafi yau ba gobe, in ya kai yamma gobe ya lalace. In ga abin zai zama da asara a ciki. Wannan kalubalen muna fuskantar shi sosai, akan ɗan yi asara kaɗan, sai dai da yake kin san dama da hannun da ya saba ƙirga riba zai ƙirga faɗuwa wata rana. To in dai aka an shiga, gwamnati ta shiga aka alkinta mana, muka samu firinjai da sauran irin su kwantena haka ta sanyi, insha Allah za mu samu maganin wannan matsalar da muke ciki.
Sunana Bashir Autiya Gwale Sani Mai Nage, ƙungiyar 'yan kifi biyu Ke Road.
Na'am. To kamar idan kuka kwatanta, ya cinikin yake a lokacin da kuke cikin unguwa da lokacin da kuka fito nan?
Gaskiya alhamdulillah, ba za mu ce komai ba, sai dai mu ƙara yi wa Allah godiya. Wato wannan sana'a da yake gani kusan ta haife mu. Iyayenmu da kakanninmu su ne, mu ne muke yin harkar su a cikin makabarta ta Gwale. To sakamakon mun zo mun yi su a bakin ruwan nan na bakin titin biyu ke Road. Mun tattara kaya kifaye za mu kai kasuwa, sai jama'a ikon Allah suka zo suka tsaya suka sisiya. Daga haka sai muka ga to ai tun da jama'a ana siya ana abun nan, to mu riƙa zuwa muna kawo shi daga kasuwa ne, muna shigo da shi nan, muna kasawa, muna siyarwa. Cikin ikon Allah ba mu wuce mu huɗu zuwa mu biyar ba, a cikin kwana 70 Allah ya sa mun samu wajen mutum 150 membobi kenan ma a Gwale. Saboda shi abin da yake kawo cinikin na bakin ruwa, ana la'akari da ruwan da yake bayan mu. Wasu na tunani a ruwan ma ake kama kifin gaba ɗaya. Ana kamawa a ruwan, ba ba a kama ba.
Kamar kaga yanzu yanayi ne na zafi, kuma shi kifi an san shi da son sanyi. Waɗanne matakai kuke bi don ganin ba ku yi asarar wannan kifaye?
To alhamdulillah, muna da matakai kala wajen uku a kasuwa. Na farko, kasuwa tana da wani mataki guda ɗaya. Idan ka tabbatar da baka da wajen ajiya na kifi, in ka je siyo kifi, siyo ɗan kaɗan wanda zaka siyar a yau ya ƙare. Idan kana da wajen da zaka ajiye, to in ka je ka siyo kifi sai ka sa mai kankara. Sannan muna da doka, idan muka da kasuwa ƙarfe 12 na rana, ƙarfe 2 da ciyaman ɗan kasuwa da membobinsa muna zagaye kasuwa zuwa ƙarfe 3. In muka duba muka ga kifin ka ya tashi daga aiki ba zai ba, za mu ɗauke shi mu sa shi a cikin angara. Za mu kuma ƙara dawowa ƙarfe 4, shi ma mu yi checking na kifi, saboda akwai ƙungiyar lafiya da muke tare da su. Ya kamata mu tsaftace abubuwan da muke siyarwa, saboda jama'a wani ma ya ci ya je ya gaya wani. Kifin mu dai alhamdulillah, daga nan har Abuja muna yin wobin ɗinsa.
Ƙungiyar masu sana'ar kifin ta Gwale Fish Park da ke da sama da mambobi 150 'yan asalin ƙaramar hukumar Gwale ta ce zaman ƙungiyar a wannan guri ya kawo ƙarshen matsalar tsaron da ake fama da ita a yankin, tare da sama wa dubban matasa ayyukan yi.